Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da Majalisar Dattawan Najeriya ta kafa kwamitin da zai yi nazari akan dokar haraji, Majalisar Wakilan Ƙasar ta umarci Babban Bankin Najeriya wato CBN da ya dakatar da sallaman ma'aikata kimanin 1,000 da ya ƙudiri niyyar yi da nufin rage yawan ma'aikata. Wani ɗan siyasa a nan Kano ya zo da wasu shawarwari ga Sanata Barau I. Jibril, wanda ya ce yana ganin idan har sanatan ya yi amfani da su, to wala Allah ya iya gyara siyasarsa domin cimma burinsa a nan gaba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Majalisar Dattawan Najeriya ta kafa wani kwamiti na musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban marasa rinjaye na majalisar, wato Sanata Abba Moro na jam'iyyar PDP daga kudancin jihar Benue, domin yin duba kan wasu ɓangarorin ƙudurin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar domin yin gyara. Kwamitin zai duba batutuwan da ake cece kuce a kansu, sannan kuma ya dawo domin gabatar da rahotonsa gaban zauren majalisar dattawan. Mataimakin shugaban majalisar dattawan Barau Jibril ne ya sanar da wannan mataki a yayin zaman majalisar a ranar Laraba da ta gabata. Sanata Barau Jibrin, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya ce an samu cece kuce kan kudirin, don haka an ɗora wa kwamitin alhakin tattaunawa da ministan shari'a da kuma ɓangaren zartarwa da kuma sauran masu ruwa da tsaki akan wannan kuduri. Tun a lokacin da ya fara gabatar da kudirin a ranar 3 a watan Oktoban da ya gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gyaran dokar zai ƙarfafa harajin da hukumomin ƙasar ke samu, kuma yana cikin ƙudurin gwamnati na kawo ci gaba ga faɗin ƙasar baki ɗaya. Sai dai 'yan Najeriya da gwamnoni da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da wasu sarakunan gargajiya da malaman addini da kuma wasu daga cikin 'yan majalisun ƙasar sun ƙalubalanci wannan ƙuduri. Hakan ta sa har yanzu wasu masana ke ganin cewa wannan gaggawar da ake ƙoƙarin yi wa wannan ƙuduri na da alaƙa da kasafin kuɗin shekara mai kamawa, wanda suke ganin shi yasa aka fara gabatar da ƙudurin sauyin fasalin harajin kafin kasafin kuɗin. Kamar yadda masani akan harkokin majalisar ƙasa Usman A. Aliyu ya yi mana ƙarin bayani.
Dangane da ƙudurin haraji da yake a majalisun dokoki na ƙasa a yanzu, in ka lura da farko ma dai ita majalisar wakilai ta riga ma bata bashi ya zo karatu na ɗaya ba, saboda sai da suka shiga wannan abin da ake kira zama na musamman, executive session, daga ƙarshe suka yanke shawarar ma ba za su kawo shi karatu na ɗaya ba saboda takaddamar da yake. Su kuma dangane da majalisar dattawa da ta saka shi a karatu na ɗaya ta shigo da shi zuwa karatu na biyu, to za a iya cewa dole wancan mataki da majalisar wakilai ta yi tasiri akan wannan, shine ya sa su na ga su ma dolan su suka dakatar. To kuma in ka duba abin da isa ake wannan sauri, ita majalisa tana ganin cewa ba a gabatar da kasafin kuɗi ba. Kaga kamata ya a ce an gabatar da kasafin kuɗin 2025, kuma in ka lura wannan ƙudurin haraji ya shafi ƙari ne akan 2022, saboda haka sun riga sun saita kasafin kuɗin su. Ko zuwan da shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga da shugaban ɓangaren kasafin kuɗi da suka zo majalisar dattawa, ai yana da alaƙa da su yi bayani ne akan cewa wannan ƙudurin haraji shine zai tallafi wannan kasafin kuɗin na shekara ta 2025. Saboda haka akwai buƙatar wakilai su sa ido, domin suna so ne idan sun ƙara wannan haraji to da shi fa suka yi hasashen su na kasafin kuɗi na 2025.
Usman A. Aliyu kenan, guda daga cikin masu bibiyar harkokin majalisar tarayya. Duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar wakilan ƙasar ta ɗauki wani mataki da wasu ke ganin abin alheri ne, bayan jin irin koke-koken da suka riƙa tashi a kan batun korar ma'aikata kimanin mutum 1,000 da babban bankin ƙasar nan wato CBN ya shirya yi. Akan haka ne majalisar wakilan ta kafa wani kwamiti na musamman da zai yi bincike kan yadda za a yi wa ma'aikata 1,000 ritaya a lokaci guda Kuma har aka ce za a biya su kuɗin sallama da ya kai kimanin naira biliyan 50 a wannan lokaci da ƙasar ke fama da rashin kuɗi. Majalisar ta ce lallai ne kwamitin ya yi tsatsauran bincike akan ka'idoji da tsari da kuma halarcin aikin. Sai dai a gefe guda kuwa, masanin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa wato Yushau Aliyu ya yi wa sashen Hausa na Muryar Amurka tsokaci akan abin da CBN ya yi, inda ya ce ba daidai ba ne a wayi gari a cikin wannan yanayi da ƙasa ke ciki a yi wa mutum 1,000 ritaya haka kawai. Yushau ya ce kamata ya yi abu tsarin aiki da yawan shekarun mutane da suka yi kafin a ɗauki matakin sallamar su, saboda a yi musu adalci wajen biyan su kuɗaɗensu yadda ya kamata. Sai dai wani binciken da jaridar Daily Trust ta yi wanda ake wallafawa a ƙasar ya gano cewa CBN za ta aiwatar da wannan mataki ne kafin ƙarshen shekarar 2024 a wani mataki na tsarin garan bawul ga ma'aikatansa. Hukumomin CBN ƙarƙashin jagorancin gwamnan bankin Oluyemi Cardoso sun bayyana ƙudurinsu na rage yawan ma'aikata. Majiya mai tushe daga hedkwatar CBN ta tabbatar da cewa za a kashe naira biliyan 50 domin sallamar ma'aikatan da za a kora. Cikin watanni 10 da suka gabata dai CBN ya kori ma'aikata da dama, ciki har da daraktoci 17 da suka yi aiki a zamanin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele, kuma har yanzu ba a maye gurbinsu ba. Sanarwar da CBN ta fitar makonni 3 da suka wuce wanda wakilin Daily Trust ya samu damar gani ta ce bankin ya baiwa dukkanin ma'aikatansa damar cike takardar buƙatar neman ajiye aiki da wuri, kuma za a rufe a ranar Asabar 7 ga watan Disambar da muke ciki. Waɗanda wannan sallama bata shafa ba su ne waɗanda ba a tabbatar da su a matsayin ma'aikata ba ko kuma ba su shekara suna aiki ba, yayin da aka sanya ranar 31 ga watan Disamba a matsayin lokacin da waɗanda abin ya shafa za su ajiye aiki. Sai dai alamu na nuna cewa 'yan majalisun ƙasar sun fara yin ƙoƙarin sauraron koken jama'a idan aka yi la'akari da ƙoƙarin da suka yi na dakatar da bankin CBN daga sallamar waɗannan mutane ga kuma batun dakatar da ƙudurin sauyin fasalin haraji. Duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata a yaba wa 'yan majalisun. Sai dai duk da wannan ƙoƙari na majalisun ƙasar musamman akan waɗancan batu na dakatar da ƙudurin sauyin fasalin haraji, har yanzu 'yan siyasa na ci gaba da yin kira ga al'ummar ƙasa da su ci gaba da yin addu'a domin neman sauƙi daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda dattijo Alhaji Gambo Ɗan Fas yake faɗa.
An ga man fetur ɗin nan a kan aka jefa talaka cikin akuba da bala'i, aka kasa tasiri a komai. Aka zo aka yi magana nan kuɗin nan aka waye gari yanzu an kasuwa bai yadda zai iya kuɗin ma duk cinikin da aka shirya a waya. Talaka nan kana so ka yi ko alheri kana so ka yi ba kuɗin an sa su a waya. Saboda haka duk abin da zai taso mutanen mu muna kallo, muna hannun mu muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gyaran dokokin haraji zai taimaki rayuwar musamman na ƙasa mara ƙarfi. Ku ba kwa kallon wannan sauƙin da ya dace a nemo wa al'umma?
Nakasa al'umma da kai duk wani abun ta wani gwamnati tare da abun alherin da zai taimaki al'umma daga man fetur ɗin nan aka zo magana kuɗin nan ga kuɗi da kana kallo a ƙasar ka kuɗin ka ne amma ba ka da dama ka gansu ba dama da ka ƙirga su sai dai a waya. Ya kamata malamai da limamai da sarakuna da gwamnoni dole su tayi tsaye su ceto al'umma. Suna da dokokin da za su taka burki man na a daɗa ragewa a fito da kuɗi a bankunoni.
Ɗan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Ɗan Fas kenan, shi ma dai matashin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa wanda ke matsayin PRO na ƙungiyar Kwankwasiya a kasuwar Singa wato Abubakar Abdullahi Kanabaro. Ya shigo da wasu shawarwari ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin, wanda ya ce yana ganin idan Allah ya sa ya karɓi wannan shawarwari to wala Allah hakonsa ya cimma ruwa.
Farko i fito i ba wa al'ummar Najeriya gaba ɗayansu haƙuri cewar wannan abu su ɓul da baka yi, saboda addu'o'in da ake ta gargazawa da alƙunutu ko gini aka sa a gaba ake musu wannan addu'o'in ginin nan akwai yiwuwar iya faɗuwa. Abu na biyu, i fito i barranta kansa da wannan ƙudiri kamar yadda malaman ƙasar nan, sarakunan ƙasar nan, gwamnonin ƙasar nan, masana da da yawa daga cikin kuma 'yan jarida suka yi fashin bakin ganin cewar wannan idan ƙudirin nan aka shigar da shi na haraji to arewa fa sai dai a ce Allah ya ji kanta da gafara. Idan i wannan ibada haƙuri to sai kuma abu na uku sai i fito ice ba zan sake neman kowace irin kujera ba a gurin al'umma, sai idan ya gama sai tafi ko Lagos ko Ogun ko Oyo sai ya zauna a can. Saboda nan da shekara 100 in dai sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin zai fito ya sake neman ƙuri'a al'umma, mu ba za mu tuna da wannan abu, hankalin mu zai tashi. Kai ba Sanata Barau Jibrin kaɗai ba, duk wani wanda ya fito daga ƙasan sai yake da aƙida irin tasa da kayan ya daina samun ƙuri'a a yankin arewacin Najeriya. Shi kaɗai ifi kowa sani, shi Kaɗai fi kowa zuwa majalisa, abu ne ake ta yin sa a cikin duhu, sai fitila wal ta kama aka gane nufin kowa.
Da kalaman na Abubakar Abdullahi Kana Baro za mu shigo siyasar Kano kai tsaye, inda za mu fara da kalaman Baffa Ofisa Bacirawa, wanda ake magana da yawun shugabannin tattara harajin stika da fakin famit a nan Kano, inda ya garzayo tare da neman ɗaukin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma barista Muhuyi Magaji Rimin Gado bisa kutse da suka ce wasu mutane sun yi musu a aikin nasu da suka ce ma'aikatar ƙananan hukumomi ce ta ba su izini.
Muna cikin yin aikin mu rana tsaka kawai sai muka ga wasu mutane sun zo da wata takarda da sa hannun director inspection na Ministry for Local Government akan cewa wai an karɓa aiki daga local government an kai shi Ministry for Local Government, wai an yi harmonizing din shi. Kuma na san za a yi harmonizing din haraji dole sai an je an kai shi majalisa an yi doka. Kuma sannan Ministry for Local Government ba hukuma wacce ta karɓa haraji on behalf of local government. Ni wannan abin ya bani mamaki, ga kuma single treasury account wanda mai girma gwamna ya jaddada magana akan wannan single treasury account, kuma sannan mai girma gwamna yana goyon bayan wannan autonomy da aka bayar. Shine ma har ya sa mai girma gwamna a gurguje aka yi zaɓe a jihar Kano, ciyamomi kowa aka zaɓe shi. To kuma yanzu ta ina aka samu wannan magana, ta ina aka hayo a ragaya? Ni kamar yanzu a karamar hukuma ta muna da wanda muke aikin nan mun fi mu 100, haka ragowar local government in ka za ga wajen mutane wajen 1,000 da wani abu ko 2,000. So kuma yanzu mutane biyu sun zo sun ce wai an karɓe wannan aikin daga local government an zo an ba su bisa sahalewar wani wai director inspection Abubakar S Dabo, wanda ni na je gaban tebur ɗin shi a last week ya ce eh sun zo sun nemi aiki amma ba a sahale musu ba. To kuma yanzu gashi nan sun zo suna bi suna cicciwa mutane mutunci, suna kawo takarda da sa hannunsa cewa an tura wa ciyamomi wai sun ce sun sahale, su kuma ciyamomi sun ce ba su sahale.
Baffa Ofisa kenan mai magana da yawun shugabannin tattara haraji na jihar Kano. Idan muka leka cikin gidan jam'iyyar APC kuwa, Ibrahim Global Gwammaja ne ya shigo cike da takaicin yadda uwar jam'iyyar tasu ta yi shakuratin ɓangaro da wasu daga cikin waɗanda suka yi wa jam'iyyar takara, har ma suka ga 'yan wata jam'iyya daga wasu jihohin sun fara zawarcin Honorable Abdulsalam Abdulkarim Zaura.
Ina kira ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da na jihar Kano, idan an ba wa dankali ruwa a ba wa yakwa. Alhaji, abun kunya ne a ce har yanzu a jihar Kano wai akwai waɗanda suka yi wa jam'iyyar APC takara suna zaune ba su da makoma, alhali wai APC ce take da gwamnati tarayya a Najeriya. Saboda an zira musu ido an ƙyale su, har an samu wasu jam'iyyu sun fara zuwa zawarcin waɗansu a cikinsu. Misali, madugun jam'iyyar Labour Mr. Peter Obi ya zo har nan Kano gidan AA Zaura, wai ya kawo ziyara ne ta sada zumunci. Idan APC fa ta yi sake, za ta ji Mr. Peter Obi ya je gidan Gawuna da Murtala Garo da sauran 'yan takarkarin da suka yi mana takara. Su Gawuna da Murtala Garo sun kashe makudan kuɗaɗe a takara. Uwa uba AA Zaura shi ma ya kashe makudan kuɗaɗe a can da can da nan da kuma can cikin gida, duk saboda neman takarar kujerar sanata. Amma a ce wai har yanzu yana ƙasa, kuma wai APC ce take da gwamnatin tarayya a Najeriya. DG Yaya Adamu Garin Ali da kai mai Wuddadu, taru ku danne mana ƙirjin AA Zaura. Duk irin tayin da Mr. Peter Obi zai mushi, kar ku bar shi ya sallama mushi ya koma Leba da siyasa.
To amma Ibrahim Global Gwammaja ɗin bai jima da fita ba sai muka karɓi baguncin sakataren ƙungiyar APC Media Forum Kano State, wato Umar Muhammad Merais, ya shigo yana cewa idan har AA Zauren ya shirya to ya gaggauta ficewa daga cikin jam'iyyar ta APC, har ma yake cewa idan ya manta wani abu a ciki to za su aika masa da kayansa daga baya.
Muna kira ga al'umma, musamman 'yan uwanmu talaka na arewacin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, ku saka wa'annan mutane huɗu a cikin addu'a. Mutanen da suka ceto mu daga cikin ƙangin bala'i da aka nemi a jefa ƙasar nan da jihar Kano, musamman na farko Sanata Ndume da Kawu Sumaila da Kabiru Alasarin. Ba dan su ba fa yau gaba ɗaya zargin da ake mafa ko gado aka raba ba fayo sai an kasa kuɗin biyu a ɗaibi rabi a kai Legas, sakamakon wasu akaran bana marasa kishin arewacin Najeriya suka so a jefa jama'a a cikin wannan masifa. To yau ba dan irin su Kabiru Alasarin ya dage sun fito sun doki tsarin ba, da yanzu ba wannan zancen muke.
Wai me suka yi ne?
Magana muke kan wannan kuduri da aka so a cutar da 'yan arewa, a cutar da takarar Gawuna Gara a jihar Kano, a cutar da takarar Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, a cutar da takarar Malam Nasir Ja'oji, marasa kishin arewacin Kano, wayanda ma mu fa zargin da muke har yau ba mu ji ba dan yankin su ya kare su ba, sai dai a ɗauko sojojin haya, wasu daga Gwammaja, wasu daga Dala, wasu ma 'yan ƙofar ruwa. In aka basa ta 'yan Najeriya, ko kai aka ce a gadon ka za a cire maka haraji, ba za ka ƙara kalle APC ba. Mu muka shiga muka yi antifati saboda nagartarsu da Kawu Sumaila da Kabiru, muka ce a zaɓe su. Kuma da wannan damu ba nake son amfani. Na ji an fara turo yara suna wani wai AA Zaura wai a rarrashe shi zai bi Peter Obi. Muna ga AA Zaura ka gaggauta ka je ka bi Obin. Abun ma da ka manta APC gaya mana mu tattara mu ba mai hudda da ito ma da shi.
Umar Mai Shinkafa na jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar NNPP kuwa, shugaban ƙungiyar Abba Sai Yayi Takwas, wato Ibrahim Falke, shine muka jiyo yana bayani a yayin da ƙungiyar tasa ta kai ziyara ta musamman wajen kwamishinan raya karkara na jihar Kano, wato Honorable Abbas Sani Abbas.
Wannan ma'aikata ta raya karkara da birane, mu shaida ne, mun ga irin yadda ake ayyuka. Mai girma gwamna kuma ya ba da dama a yi ayyuka a ƙauyuka da birane. Ga manyan motoci mai girma gwamna ya sayo, mun gani da idon mu, wanda suna higa ƙauyuka. Abin duk da ya kamata a yi, gyaran titi ne, kwalbati ne, haɗa wuta ne, duk wannan ma'aikata tana da damar da za ta yi a ƙauyuka. Kuma wannan ma'aikata ta samu jajirtaccen kwamishina, domin wannan kwamishina a siyasa ya zama kusan grassroots, ba don komai ba saboda yadda ya kirki al'umma. Mu mun gani da idan mu shaida ne. Mai girma kwamishina, wannan ƙungiya ina tabbatar maka ta ɗau jajircewa ta tallata ayyukan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abban Kanawa. Duk wani wanda zai zo da wani kutungwila 2027, ko wane ne, ba wai a Abuja yake ba, ko a ina yake a faɗin Najeriya, insha Allahu mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai yayi takwas.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Ibrahim Falke, sai shi ma kwamishinan raya karkara Honorable Abbas Sani Abbas ya yi nasa jawabin na godiya da kuma nuna goyon bayansa ga wannan ƙungiya.
Kamar inda kuka zo ka gani, in ka duba bayan can ga kayayyaki nan, yadda Allah kwana-kwanan nan za mu kadda wani kwamiti, za mu kaddamar da shi da wani katafaren project aiki na musamman akan karkara mai suna Raya Karkara Abba. Wannan kwamiti na Raya Karkara Abba, wannan ayyuka na Raya Karkara Abba ya ɗau ɗamara, ya zage da salewar mai girma gwamna. Za mu kutsa kowace mazaɓa a jihar Kano, za mu kutsa kowane gari a jihar Kano, za mu kutsa kowane ƙauye a jihar Kano, za mu kutsa labi da karkara, mu ga abin da bayan Allah nan suke buƙata domin a raya su, domin su yi rayuwa ingantacciya, a samu musu da hanya, a samu musu da makaranta, a samu musu da asibiti, a samu musu da wutar lantarki, a samu musu da kasuwanni, a zauna kamar inda kake motsawa a cikin nasara a cikin birni, su ma su motsa a karkararsu, su ji, su sha, su aiki, su fito su nemi halaliyarsu, alfarmar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf.
Honorable Abbas Sani Abbas kenan, kwamishinan raya karkara na jihar Kano. Ma da wannan zamu leƙa makwabciyar jihar Jigawa domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasance. Farawa da kalaman Abubakar Adamu, wanda ke matsayin sarkin yaƙin jam'iyyar APC na jihar Jigawan, wanda ya shigo da kalaman godiya ga mai girma gwamnan jihar Malam Umar Namadi Danmodi kan yadda yake sauke nauyin da al'ummar suka ɗora masa, musamman ma akan harkokin ilimi, har ma yake tura wani sako irin na siyasa ga wani takwaransa a jihar Jigawan.
Da ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu muna ma Malam Umar Ɗan Moɗi, gwamnan Jigawa, da Bola Ahmed Tinubu sannu da dawowa. Gwamna, na ji irin ayyukan alheri da kake yi a garin jihar Jigawa. Ka ce ka ɗauke ma duk yaron da ke jihar Jigawa boarding school, ka ɗauke mai nauyin katifa, ka ce da jakar shi kake so kawai ya tafi makaranta. Jakan ma wataran da kayan cikin jakan ma wataran sai ka ce ma yaro shi kaɗai kake so ya tafi makaranta. A nan nake son wai shin wannan Babawo Kazauren da yake te magana cewa kwamishina na higher education da darakta na higher education akan wannan kwangila ta katifa da suka yi sun nemi ya ba su wani abu. Wai shin wannan menene gaskiyar al'amari? Mai girma gwamna, kwamishina na higher education nan yana nan, darakta na higher education nan yana nan, babawan nan yana nan. Ya kamata mai girma gwamna ka kafa bincike irin wannan abubuwan da yake faruwa ne a ministry shine yake warware tukka da warware.
A yayin da Abubakar Adamu ke yaba wa gwamnan jihar Jigawa, shi kuwa Honorable Najib Danjuma Roni ƙalubale ya zo da shi ga gwamnan jihar, wanda ya ce yanzu fa dole ne ya mai da hankali wajen kyautatawa rayuwar al'ummar jihar, musamman mazauna karkara, domin su a ganin su babu wani abin da jam'iyyar APC ta kawo na ci gaba a jihar.
Muna kira ga mai girma sanatan Jigawa Arewa maso Yamma da ya miƙe a gaban majalisar dattawa a kawo wa talaka tsare-tsaren da za su inganta rayuwarsa, a inganta wa talaka ruwan sha, a inganta wa talaka harkar tsaro da ta'addaba arewacin Najeriya. Yau akwai yankunan da a arewacin Najeriya ba su isa sun fita noma ba, ba su isa sun yi zirga-zirga na zuwa kasuwancinsu ko harkar sufurin da suka saba na yau da kullum ba. Wannan kiran da shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce yake kullum a tabbatar da an Inganta tsaro a yankin jihohin Arewa, a tabbatar da an sami ingantaccen ruwan sha a yankin jihohin Arewa, a tabbatar da an sami ingantaccen ilimi a yankin arewacin Arewa. Saboda abin da zaka kalla kullum kusan mu ne koma baya, tun daga matakin ƙasa zuwa matakin jiha, babu wani abu da gwamnatin APC take a yanzu. Musamman in ka zo jihar mu kamar jihar Jigawa, duk abubuwan da zaka zo ka gani yanzu muke takawa, muke amfana da mu da iyayenmu, aikin mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ne. Shi ya kawo mana airport a jihar Jigawa, shi ya kawo mana jami'a daga gwamnatin tarayya wadda da kafin zuwansa bamu da ita, shi ya kawo mana babbar jami'a ta gwamnatin jiha wadda yanzu ake amfana a kafin Hausa. Tituna na cikin gari, tituna da suka yi crossing daga karamar hukuma zuwa karamar hukuma, security light ɗin nan da muke amfana, duk kusan abubuwan ci gaban nan ta silarsa muka samu. Babu abin da zamu ce da Alhaji Dr. Sule Lamido sai fatan Allah ya saka da alkhairi.
Honorable Najib Danjuma Roni kenan na jam'iyyar PDP daga jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa nan Kano kuwa, Dattijo Sani Garka Ɗanbatta ne ya shigo yana kira ga masu ganin baiken Sanata Barau I Jibrin da cewa shi fa sanatan ba shi ya karzo man ba, rataya kawai aka bashi.
Mai girma shugaban ƙasa ya turo yana roƙon sanatoci domin su amince mar. Ba Barau ya kawo takardar nan ba, ba kuma ƙudiri ne Barau ya kawo ya ce a haraji ba. A'a, a wannan Barau ya ce bai yadda ba, sai ya tura wa ƙwararru a haraji sun yi bincike, bayan sun binciken ma bai yadda ba, sai mu ma talakawa na Najeriya mun faɗi ra'ayinmu kana a fara muhawara, amma a zo a rinka ce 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 abin ba gaskiya ba. Da kansa ya fito ya faɗi gaskiya, kuma harajin nan bai shafe mu mu talakawa ba, ya yafi masu kuɗi. Masu kuɗin nan wanda ya kama daga miliyan 50 abin da ya sama shi zai biya, amma kana da miliyan 49,999 harajin bai shafe ka ba. To dan Allah a zo ana ɓata sunan Barau, duk wanda ya ɓata sunan Barau to Allah zai saka mar. Gashi ya kawo ƙudiri na FCE wadda za a sa sunan wato ɗan masanin Kano, to me yasa ba a zo anan an yaba ma ba?
A yayin da Dattijo Sani Garka Ɗanbattan ke wannan batu, shi kuwa Kamis Muhammad Sanka na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha kira ya zo da shi ga al'ummar jihar Kano da cewa ya kamata su farka kuma su yarda ƙwallon mangwaro domin su huta da ƙuda.
Na daɗa tunatar da mutanen jihar Kano game da Maulamu Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Ya kamata mu haƙura da wannan tafiyar da mutanen da suke mana cin kashin nan. Abin ya ishe mu, wahala ta yawa. Mu a wahala, ƴaƴanmu a wahala, iyayenmu a wahala, matanmu a wahala ko ƙannenmu mata a wahala. Mu ringa ribibi wajen siyan abincin da za mu zo muna wahala a kansa. Ya kamata mu ajiye wannan abu.
Amma baka ganin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano take, musamman abin da ya danganci harkar lafiya da ilimi da gyaran hanyoyi, wannan aiki ne da ya shafi al'umma kai tsaye?
Har yanzu da bankwala ake, babu wani abu da aka yi a ɓangaren lafiya. Aikace aikace hanya, ni dan gwara ina zaune a unguwar Dala, amma ina ganin ga hanyar mu na ta Dala, makabartar Dala. Har gobe har su shugabannin ma wasu da suke ganin kamar wasu ne a Dala, me aka yi a wannan hanya? An yi kukan, an yi kukan, amma har yanzu yadda ka san ma cewa ake ka ai gwamnati ba abin da ta yi akai.
To kana ganin in jam'iyyar taku ta samu dama za ta haifar da ɗa mai ido?
Ba sai an baka labarin waye Malam Ibrahim Khalil ba, kai ka san abin da yake tare da shi, aiki ne ba faɗa ba.
Kamis Muhammad Sanka kenan na jam'iyyar ADC ta Malam Ibrahim Khalil. Shi kuwa Basiru Dauda Kunya shigowa yayi yana miƙa yabo ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungwaggwa da Minjibir kan yadda yake ƙoƙari wajen sauke nauyin da al'ummarsa suka ɗora masa.
Mu yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Right Honorable Sani Adamu Wakili, bisa irin wannan ƙoƙari da yake kuma abin alheri da yake ƙoƙarin kawo mana wannan ƙaramar hukuma tamu ta Minjibir Local Government. Akwai sololi da ya kai mazaɓarsu wadda wannan saƙo ya isa gare su. Right Honorable Sani Adamu Wakili, mazaɓar Kuru ta Minjibir Local Government suna godiya. Bayan nan daga bisani an kai sololi nan ma mazaɓar Wasai, alhamdulillah nan ma haske ya bayyana kuma saƙo ya ji. Right Honorable Sani Adamu Wakili, mazaɓar Wasai suna godiya. Bayan haka kuma akwai ayyuka wanda ya bujuro da su wanda insha Allah za a ci gaba da bayyana su in Allah yadda. Irin jajirce da a majalisa akan wannan reform bills na harajin nan, ya jajirce sosai kuma ya nuna rashin goyon bayansa kan wannan ƙudiri da aka bujuro mana da shi. Bayan haka kuma akwai aikace-aikace da ya bujuro da su na alheri wanda duk kowace mazaɓa Ungwaggo da Minjibir wadda za a yi gina borehole na ruwa, kowace mazaɓa guda 22 nan, kowace mazaɓa za a tabbatar da wannan aiki nan da ba da jima ba da yadda Allah.
Basiru Dauda Kunya na jam'iyyar NNPP. Kuma da wannan zamu karkare da kalaman Halilu Garba, shugaban masu sayar da fiya-fiya a kasuwar Sabon Gari, wanda ya shigo domin yaba wa gwamnan jihar Kano bisa yadda yake aikace-aikace a jihar Kano, har ma yake cewa duk wanda zai fice daga jam'iyyar NNPP to ya fice, su dai suna nan daram wai shiga sojan badakkare.
In yaba mai girma gwamnan jihar Kano bisa manyan ayyukan da yake yi na alheri. In ka duba yanzu kullum yaya za a yi ya tallafa ma 'yan kasuwa ƙanana, mu fa mu muke yin zaɓe. Duk mai fice ya fice, mu 'yan kasuwa kan mu haɗa ki Abba muke yi, Abba za mu zaɓa. Mu fa karmami ne, jam'iyya ita ce gona, in karmami kan matsa matashi zai yi koma wani gurin. Ai haka aka yi daga APC aka tashi aka koma ANNPP. Waye Me zai kai mutum a ramin kura?
Ko dai ku ne za ku koma APC?
Ai sai dai kaddara. Mu magana muke yi ta 2027 mai zuwa, mai girma gwamna mu za mu fito ƙananan 'yan kasuwa kwanmu da kwalkwata mu zaɓe shi 100%. Ka duba yanzu irin sanarwar da shi kansa MD na kasuwa Sabon Gari yake yi akan magana harkar gobara, yanda wannan hunturu ya shigo kullum ana faɗa a rediyo cewa kada a yadda wani mutum ya zo ya kunna wuta da daddare ko da safe ko ka shigo da ta a shayi ko da me, a tabbatar cewa an kare mutuncin 'yan kasuwa da shi kansa kasuwancin. Ta ƙarƙashin jagorancin mai bayi shawara Alhaji Musubahu Shado, ita ce hanya ɗoɗar. Wannan mutum duk ai ba babba da jaka bane, duk abin da ka bashi kamar gwamna ne yake raba da hannunsa.
Halilu Garba kenan, shugaban masu siyar da fiya-fiya a kasuwar Sabon Gari, kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin Murtala Abdullahi Dan Sudu wanda ke matsayin mashiryin shirin a wannan yammaci da kuma sauran abokan aiki Salisu Baffayo da Umma Suleiman Sagagi wadda ke sada mu da ku a koda yaushe. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.